Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. A yau gashi na ƙara zuwa muku da wani haɗi na musamman a cikin shirin na namu na mata sai da gyara. A yau na kawo muku wani sirrika ne akan kanumfari. ‘Yar uwa, kanumfari yana da matuƙar amfani a jikinki. Bari in gaya miki wani abu. Idan kika samu gora, ki samu gora mai kyau, ki wanke goran, sai ki zuba kanumfari, sai ki saka ruwa a ciki. Za ki iya saka shi a fridge, za kuma ki iya barin shi haka ki dinga sha. Idan ya jiƙu za ki ga ya canja kala, ya koma kalan jikin kanumfari brown brown haka. Sai ki samu ki dinga shan wannan ruwan nan kullum kina sha. Idan kina sha ruwan kika ga ya kusa karewa, za ki iya ki dinga ƙara ruwa akai haka ki dinga sha. Yana da matuƙar amfani a jikin mace. Sannan kuma bayan haka, in kina so ki tsugunnu na kanumfari gaban ki je na ƙanshi, za ki iya samun kanumfari guda uku, ƙwaya uku, three kawai. Ki samu garwashi, sai ki tsugunna ki tsugunnu, ki saka shi a ƙasan HQ ɗinki, ma'ana ki waye kafanki, ki sa kaskon a tsakiya, sai ki sa kanumfarin ƙwaya uku ya dinga shiga can cikin ki. Shi ma yana da matuƙar amfani, haɗi ne na musamman wannan domin gyaran gaban mace, kuma sannan yana sa gaban ki ya dinga ƙanshi. Sannan kuma wani abu da in kina so bakin ki ya dinga ƙanshi, ba wai ya dinga wari ba, mijinki yana so ya kissing ɗinki babu dama saboda bakin ki yana wari, so kin ga ba zai iya kissing ɗinki haka ba. So zaki iya saka kanumfari a bakin ki, ko da ƙwaya biyu ne ko ƙwaya ɗaya a bakin ki, ki dinga tattaunewa haka, kina ɗan tattauna kuma kina ɗan tsotsa, bakin ki zaki ji yana ƙanshin kanumfari. So idan mijinki ya zo yana sex da ke, yana amfani da ke zamantakewan aure, idan ya ji wannan ƙanshin kanumfarin nan, a maimakon da yake jin wari, kin ga zai kissing ɗinki, zai ji daɗi ya kissing ɗinki hankali kwance. So kanumfari yana da matuƙar amfani. Wannan haɗi uku ne na bayar na kanumfari, da wanda zaki saki kamar tsumi da shi na gora, sai kuma wanda zaki yi tsugunno da shi, sai kuma wanda zaki saka a bakinki domin ya gyara miki zamantakewar aure. Kanumfari yana da matuƙar amfani, uwa, ki jarraba ki gani. In kin jarraba, ban buƙatan godiya, kawai addu'a nake nema a gare ki. Ki gwada, sai an gwada akan san na ƙwarai fa. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abinmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci, sannan kuma a tura mai uwa da abokan arziki su ma su ji su ƙaru su amfana da shi.